أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yawwa masu girma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yawwa da muke haɗuwa da su a munasabar karatun azumi, karatun Jami'u Sahihul Bukhari, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, idan ba manta ba, yau in Allah ya yarda za mu tashi babu bai'il abdiz zani. Babu bai'il abdiz zani, babu hukuncin wato siyan ba sai da bawa, hukuncin sai da bawa wanda yake mazinaci. Idan mutum yana da bawa, bawan da yake mazinaci ne, to ya siyar da shi ko. Wa qala Shuraih, Shuraih yake cewa in sha'a radda min zina, idan wanda ya sai bawa, wato bayan ya sai wannan bawa, a wajen saidawar ba gaya masa aibin wannan bawa ba, cewa wannan bawan mazinaci ne, ko ita wannan baiwar da aka saida maka mazinaciya ce, tana zina. An gane? Sai daga baya bayan ya koma, wato ya tafi ya yi hausin wannan abin da ya mallaka, bawan da ya mallaka, sai ya gane ai wannan bawan ai mazinaci, wannan baiwar da ya siya mazinaciya ce. To aka ce to ya maida ta, a shari'a ta ba shi dama akan ya maida ta a wajen wanda ya saida masa, saboda wannan aibun cewa mazinaci ne ya isa ya ɓata cinikin. An gane? Ko aibun cewa ita wannan baiwa da aka saida masa wato mazinaciya ce, ta isa ta ɓata wannan cinikin, babban aibu ne. حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا الليث قال حدثني سعيد المقبري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمعه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا زنت الأمة فتبين زناها فليجدها. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan wato baiwa ta yi zina, ta bayyana kuma a cikin zinar tata, ma'ana kowa ya sani cewa wannan baiwar mazinaciya ce, manzo Allah ya sa to fal yajridha, wanda yake mamallakinta ya mata bulala, ya buge ta, wala yusarrif, kada ya ce zai tsananta a cikinta, ya tsananta mata. Summa in zanat, sannan ita ƙara yin zina bayan ya yi mata wannan hukunci na farko, fal yajlidha, manzo Allah ya ce ya mata bulala, ya zane ta, wala yusarrif, amma kada ya tsananta a kanta. Summa in zanat salisata, sannan idan amarra ta uku ita ba ta ƙara yin zina, bal yabiha, manzo Allah ya ce ya saida ta, walau bi hablin min sha'rin, kai koda ku a bashi igiya ce da aka yi ta daga gashi. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi masa izini akan ya saida ta. An gane? Ya saida ta, a bashi igiyar da aka yi ta da gashin dabbobi, ya wato ta fiye, wato wannan igiyar da aka yi ta da gashin dabbobi ta fiye masa ita wannan baiwa wadda take mazinaciya. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن أبي هريرة رضي الله عنه وزيد بن خالد رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن الأمة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi game da baiwa, idza zanat, in tayi zina, walam tuhsin, ya zamo bata katangance kanta ba, ma'ana ita wato ta wata baiwa ta yi zina amma bata wato ba ta taɓa yin aure ba, ba taɓa yin aure ba. An gane? Ƙala, manzo Allah yake cewa in zanat, in tayi zina, to fadil ruwa ku mata bulala. Summa in zanat, sannan ƙara yin zina, fadil ku ƙara mata bulala. Summa in zanat fa bi'uha, sannan ita ƙara yin zina a marra ta uku, manzo Allah yake cewa ku sai da ta walau bi da fiye, ko da kuwa a ba ku ƙunshi ne na igiya, a ba ku kuncin igiya. Manzo Allah ya izini akan asira ta, wanda aibin zina ya isa ya bata wato ciniki na bayi go. Babu shira'i wal bai'i min ma'an nisa'i, babu hukuncin siye da siyarwa tare da mata. حدثنا أبو اليماني أخبرنا شعيب عن الزهري قال عروة بن زبير قالت عائشة رضي الله عنها دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت له. Manzo Allah ya shigo gare ni sai na ambata masa, in sai tuna Aisha. Me ta ambata masa? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta ambata masa Wato labarin bai wannan Barira wanda wato iyayen gidanta suka sanya mata fansa akan cewa za ta riƙa ba su wato za ta riƙa ba su kayan abinci har tsawon shekara 9. Za ta riƙa ba su kayan abinci har tsawon shekara 9. Idan ta gama biyan su, shikenan ta zamo ƴantacciya, ma'ana ta zamo mukataba ce kenan, ta zamo ƴantacciya. Saboda haka ita wannan baiwa Barira ta zo ta samu Nana Aisha, wanda ma ita ƴar ɗakin sai da tuna Aisha ce, uwar mu'minai, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta zo ta ce ta taimaka mata akan ta bata abin da za ta je ta fanshi kanta a wurin iyayen gidanta. Nana Aisha ta ce to ta je ta samu iyayen gidan nan nata, ta ce musu idan sun yarda Nana Aisha za ta siye ta. Sai iyayen gidan suka ce sun yarda za su yi Nana Aisha, amma walicinta na wato ita na su iyayen gidanta ne. Ma'ana ina na Aisha ta siye ta ‘yanta ta, to walicinta ba nata ba ne ba, na wato iyayen gidanta ne, mutanen farko da suka fara siya su. An gane? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa na Aisha ishtari wa atiki, ki siye ta ki yanta ta, innamal wala'u liman ataqa. Dahir dai walici na wanda wato ya yanta bawa ne, mutum da ya yanta bawa, to walicin wannan bawan nashi ne. Su maqaman nabi sallallahu alaihi wasallama min al-ashi, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe ya tashi da yammaci. Fa asna ala Allah, yayi kirarin yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala bima huwa ahluhu, da abin da Allah ya cancanci a yabe shi da shi. Sun maƙala, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma balu unasin yastadiuna shuruɗan laysa bi kitabillahi. Me yasa mu waɗansu mutane za su riƙa sharɗanta wasu sharuɗa waɗanda babu su a cikin littafin Allah? Manzo Allah ya bari sharɗan wanda ya sharɗanta wani sharɗi, ma'ana an sani cewa ‘yanci walici na wanda ya sai bawa ne ya ‘yanta shi. An gane? Yawwa, shi ne innamal wala'u liman a'taqa. Saboda haka wani yayi da'awar cewa a bashi walicin wani bawa wanda ba shi ya ‘yanta shi ba, ai kamar ya sharɗanta wani sharɗi ne a cikin ciniki wanda babu shi a cikin littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah ya bari sharɗan laysa bi kitabillahi fa huwa batil. Duk wanda ya sharɗanta wani sharɗi ya zama wannan sharɗin babu shi a cikin littafin Allah, a cikin Alƙur'ani, to wannan sharɗin ɓatacce ne, ba za a aiki da shi ba. Wa in sharaɗa da aka sharɗin, maza na kisa kai ko da ya sharɗanta sharuɗa guda 100, wannan sharuɗa guda 100 ɗin da ya sharɗanta dukkan su ɓatattu ne. Sharɗin lahi haƙu, maza na kisa sharɗin Allah shine mafi cancanta, wa ausaq shine mafi wato amincewa da abishi. An gane? حدثنا حسان بن عباد بن أبي عباد حدثنا حطاب قال سمعت نافعا يحدث عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن عائشة رضي الله عنها صامت بريرة. نانا عائشة تا تaya Barira a wajen iyayen gidanta, suka ƙi sai da ma Nana Aisha ita, saboda me? Sai wai Nana Aisha ta sanya wato in ta yanta Barira ya zama walicin Barira yana hannun su waɗannan iyayen gidan nata. A fakara da ila salati, manzo Allah bayan ya fito ya zuwa sallah, sai na Aisha falan ma ja'at, yayin da ta zo, falan ma ja'a, yayin da ya zo annabi qalat, sai ta ce innahum abaw an yabi wa ya rasulullahi, sun isu sai da min ita, illa an yi sharadin wala, sai kowai sharadin da sharadin sai dai in ba su walicin ta in na yanta. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah yake cewa innamal wala'u liman ataqa, dahir da walici na wanda ya sai bawa ya yanta shi ne, walici na wanda ya sai bawa ya yanta shi ne. Qultu li Nafi, na faɗa ga Nafi, wannan kana zawjuha abda, mijin ita Barira wato ɗa ne ko bawa ne? Faƙala ya ce ma yudrini, Nafi yake cewa bai sanar da ni ba, yana nufin waye bai sanar da shi ba, sai da na Abdullahi ɗan Umar kenan. Babun hal yabi'u hadirun libadin bi ghairi ajrin, babun da zai mana magana akan cewa shin ɗan binni ya iya saidawa ɗan ƙauye kayansa, an gane, ba tare da wani ajal, wani lada ba, shi ɗan ƙauyen ya ba shi lada akan ya saida masa wannan kaya. Wa hal yu'inu, shin ɗan binnin ya samu ya taimaki mutumin ƙauyen, auyan sau, Koko shi ɗan birnin ya samu ya ɗan ƙauyen nasiha, ma'ana ya kyautata mu'amalarsa da shi. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza stansaha ahadukum akahu, idan ɗayan ku ya nemi ɗan uwansa da ya masa nasiha, ma'ana ya masa nasiha, ya nuna masa abin da yake shine mafi daidai, to fa yansa ya masa wannan nasiha, ko kuma ya kyautata mu'amala tasa da shi. Wala kasa fihi adawu ya rangwame, Ata'u bin Abi Rabah ya rangwame akan cewa ba laifi idan mutumin kauye ya kawo kaya, dan binni ya tsaya masa, ya saida masa wannan kaya. Biyar daga cikin bayi babin yi wa musulmi ya dan uwansa musulmi nasiha ne. An gane? حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان عن اسماعيل عن قيس سمعت جرير رضي الله عنه يقول تناجى بن فدا بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ala shahadati an la ilaha illallah. Nayi taffa da annabi sallallahu alaihi wasallama a bisa kalmar tauhidi cewa babu abota da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullahi, kuma annabi Muhammad Manzon Allah ne, wa iqama salati, kuma na yi taffa da kan matsayi da sallah, zan ba da zakka, akan zan ji zan bi, zan yi ji zan yi biyayya, wa nusi li kulli muslimi, sannan zan yi nasiha ga dukkan musulmi. Musulmin nan ko ba dan ƙauye ba, ba dan birni ba, kowanne a cikin musulmi in na samu zan yi masa nasiha. حدثنا سلت بن محمد حدثنا عبد الواحد حدثنا معمر عن عبد الله بن طاووس عن ابي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تلقوا الركبان. من ذا yake cewa kar ku ce za ku me za ku tari karabka mutanen ƙauye da suka kawo kaya su zo da shi cikin birni, ku tare su duk a daji ku sai kaya, ku sai kaya. Manzo Allah ya ce kar ku ce za ku yi haka. Wala yabi hadirul libadi, haka na kada mutumin binni ya ce zai sai da mutumin ƙauye kayansa. Ƙala manzo Allah yake cewa fa qultu li ibn Abbas, sai na faɗa ga Abdullahi dan Abbas, inji wato baban dawu, wato inji Dawusu yake cewa sai na faɗa ga wato Abdullahi dan Abbas, ma qawluhu, me yake nufi da faɗin salaya bi hadirul libadi, kada dan binni ya ce zai siyaro dan ƙauye kaya. Ƙala sai Abdullahi dan Abbas da la yakunu lahu simsa, kada ya zame masa kamar wani dillali, an gane, kada ya zame masa dillali kenan, ya riƙa saida masa kayansa. Babu man kariha an yabi a hadirul libadi bi adl, babu wanda yake ganin cewa karahiya ne mutumin binni ya saida wa dan ƙauye kayansa, tare da cewa shi mutumin ƙauyen zai biya wannan dan binnin ladan saida masa kayan nasa da yi. حدثني عبد الله بن الصباح حدثنا أبو علي الحنفي عن عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار قال حدثني أبي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيع هاجر اللبان. من الله صلى الله عليه وسلم يا يعني akan mutumin binni ya ce bai saidawa mutumin ƙauye kaya. Wa bihi qala ibn Abbas, wanda abu kamar da aka ambata dalilin da yasa ake hani akan irin wannan dan kada ya zamo shi mutumin ƙauyen a zamo a cutar da shi, an gane, ko kuma mutane a ƙara tsanantawa mutane a sai da mutane kaya da tsadi domin da tsada, domin ita kasuwa ko da yaushe ita take sai ta kanta, an gane. Duk shine dalilin da yasa hikima a cikin hanin mutum birni din ya saidawa mutumin ƙauye ɗin kayansa. Babu la yasari hadirul libadin bisamsarati, babu cewa ba daidai ba ne ba mutumin birni ya siyarwa mutumin ƙauye kaya ta fuskar yayi masa dillanci. Wa karahu Ibn Sirin, Ibn Sirina, Muhammad ibn Sirina yana ganin hakan karahiya ne. Wa Ibrahim an-Nakhai lil ba'i, ga wanda zai sayar kayansa, wal mushtari, da wanda ba zai sayi kaya, dukkan su ce za su zama dillali na mutumin ƙauye, hakan karahiya ne. Wa qala Ibrahim, Ibrahim yake cewa innal araba taqulu bi ili saman, Laraba tana cewa bi ili saman, ka siyo min kaya, wa hiya ta'ali shira, ma'ana ishtara, wato ka siyo mun, an gane, ka siyo mun kaya. Duk suna faɗa bi ili samanan sauban, ka siyo min tufafi ko wani kaya, ma'ana suna nufin shira'u kenan, siyarwa. Suna faɗin ba wato bai'u suna ɗaukar shi a matsayin siye, su bai'u kuma suna ɗaukar shi a matsayin siyarwa. حدثنا المكي بن ابراهيم قال اخبرني ابن جريج عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب انه سمع ابا هريره رضي الله عنه يقول. سعيد بن المسيب wanda babban tabi'i ne a cikin tabi'ai, yana faɗa cewa ya ji sayyidina Abu Huraira Allah tabaraka ta'ala da shi yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la yabta'il mar'u ala bai'i akhihi, kada wato mutum ya ce zai yi ciniki a bisa cinikin ɗayansa, ma'ana ɗayan ku ya karkatar da kansa yana so zai siye wani abu, kai kuma karkato ka ce za ka siye wannan abu. An gane? Manzo Allah ya hani akan ku. Wala tanajashu, kar ku ce za ku yi sarabaka, cinikin sarabaka. Wala ya bi hadirul libadin, haka na kada mutumin ƙauye ya ce, mutumin binne ce da saidawa mutumin ƙauye kaya. An gane? حدثنا محمد بن المثنى حدثنا معاذ حدثنا ابن عون عن محمد قال قال انس بن مالك رضي الله عنه نهينا ان يبيع هاجر اللباد. Maza Allah yake cewa an hane mu, a Anas bin Malik yake cewa an hane mu akan mutumin binni ya ce zai saida wa mutumin ƙauye kaya. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa an hane mu akan haka. Idan ku sahabi, wato sahabi yake cewa an hane mu akan haka, in sahabi ya faɗa haka yana nufin hadisin nan marfu'i ne. An gane? Hadisi ne wanda yake marfu'i. Babu na yi an talaqil rukbana, babu gani akan a tari fatake a sai kaya a wurin su kafin su shigo gari. Wa anna bai abu mardud, kuma idan mutum ya sai wannan kayan ana bata wannan jirgin, ana an shi wannan kayan a maida sa. An gane? Da abin da mutum ya siya za a iya maida masa, za a iya wato an shi hannunsa a ce sai ya maida. Li anna sahibahu Qasim, domin abucin wannan ciniki ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah. Asimun yayi zunubi idza kana bihi aliman, in ya zamo ya san cewa hakan ba daidai ba ne ba. An gane? Wa huwa khida'un fil bay', manzon Allah yake cewa aikata hakan yau kamar yaudara ne a cikin kasuwanci. Ka yaudara mutumin ƙauye, ka saida masa kaya wanda inda ka bar shi ya kawo kasuwa zai iya saidawa sama da haka. An gane? Wal khida'u la yajuzu. Manzo Allah yake cewa wato shi yaudara a cikin kasuwanci hakan baya halatta. حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الوهاب حدثنا عبيد الله العمري عن سعيد بن ابي سعيد عن ابي هريره رضي الله عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن التلقي. Manzo Allah ya yani ga mutum ya ce zai tari fatake a daji ya siya kayan su tun kafin su shigo cikin gari. Wa an yabi a hadirul libadi, ko mutumin binni ya ce zai sai da mutumin ƙauye kayansa. An gane? حدثنا عياش بن الوليد حدثنا عبد الأعلى حدثنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه قال سألت ابن عباس رضي الله عنهما ما معنى قوله لا يبي أن هاجر اللباد. أنا تبي عبد الله بن عباس إن طاووس cewa menene ma'anar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kada mutumin binni ya je zai siyarwa mutumin ƙauye kaya. Faqala, manzo Allah yake cewa la yakul lahu simsar, ma'ana kada ya zama masa dillali ya saida masa kaya, ya ɗauki kaya kawai ya saida masa. An gane? حدثنا مسدد حدثنا يزيد بن زريع قال حدثني التيمي عن ابي عثمان عن عبد الله رضي الله عنه قال من اشترى مهفلة فليرد معها ساعة. Maza yake ta wanda ne sai wata dabba, dabbar da an yi mata dura, ma'ana an ita tsatta saboda a saida ta, wanda ya siye ta ya ga kamar wata dabba ce mai nama a jikinta, bai san duk ruwan nono ne a jikinta ba, an ita ta ne kwana biyu an batta. To idan mutum ya sai wannan dabba to ya samu ya maida ta, amma in ya tatse ta aka ce ya ba da kwano ɗaya na dabino. Qala, manzo Allah yake cewa da annabi sallallahu alaihi wasallam an talaqil buyu'i, manzo Allah kuma yayi hani akan wato a ce za a riƙa tarar fatake a sai kaya a wurin su tun kafin su shigo cikin gari. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، manzo Allah yake cewa la yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, kada ɗayanku ya ce zai siye kaya alhali ɗayanku yana ƙoƙarin siyan wannan kaya. Wala talqaw sil'a hatta yuhbada biha ila suq, haka na kada ku ce za ku tari kaya ayari ko wato fatake, ku ce za ku tare su ku sai kaya a wajen su har sai sun kawo wannan kayan zuwa kasuwa, har sai sun kawo kayan nan zuwa kasuwa. Babu mun talaki, babu hukunci ina ne idan mutum ya kai wato ‘yan kasuwa sun kawo kayan mutanen ƙauye, ina ne matuƙa a ce nan ne an tare su sun shigo cikin gari kenan, ma'ana sun kawo cikin gari kenan, in ka zo ka sai kai auren su a wannan lokacin baka yi laifi ba.
Ko a wannan wurin baka yi laifi ba. An gane? حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا جويرية عن نافع عن عبد الله رضي الله عنه عن سيدنا عبد الله بن عمر قال yake cewa kunna natalaqqar rukban, mun kasance muna zuwa mutari wato fatake mu sai kaya a wajen su, fa nashtari minhum at'ama, mu sai abinci a wajen su. Fa na hanan nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya hane mu annabi ahu mu ce za mu sai da wannan kayan hatta yublaga bihi su da'ani, har sai an kawo kayan abincin kasuwar da ake sai da kayan abinci. An gane? Yawa, kuma misali mutum mu ƴan mutane za su kawo kasu kaya abinci da Katsina su kawo nan cikin gari, su kawo Kano sai da in sun tashi kawo kayan abincin da wani za su kai, kai kuma ka tare su tun a Badime a ce za ka sai wannan kaya. An gane? To aikata hakan to mun yake a wato karahiya ne, an yi manzo Allah sallama ya hani ga irin wannan. An gane? Qala Abu Abdullah, Abu Abdullah ya haza fi ala suqi, wala yana a cikin tsakiyar kasuwa. Wa yubayyinu hadisu Ubaydillah, hadisu Ubaydillah yana bayyana wannan magana. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع عن عبد الله رضي الله عنه قال كانوا يبتاعون الطعام في أعلى السوق. Sun kasance suna sayar da abinci a tsakiyar kasuwa, fa ya buɗu na su sai da shi fi makani, a in suna sayan abincin su sai da shi nan take. An gane? Amma a tsakiyar kasuwa ne. Fana hawo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya hane su an yabi ubi makani akan sai da wannan abincin a inda suka sai abincin. Manzo Allah ya hana su akan su sai abinci, su sai da abinci inda suka sai wannan abinci, hatta yanqulu, har sai sun ɗauki abincin da wani sun kai shi wani waje. An gane? Yau a ina ganin mu tsaya a nan a duba da zikirin juma'a ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu akan abin da muka ji, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gane? Yawa, a mu karanta abin da shafi hukuncen-hukuncen azumin nan, ko da matsala ɗaya ce a mu karanta. Yawa, ana mana magana akan abubuwan da suke warware azumi, an gane, suke karya azumi ko? Aka ce wa tarki ikhrajil mani dai, barin fitar da mani, mutum ya bar fitar da mani da kankansa. An gane? Idan mutum ya fitar da mani da gangan a cikin watan azumi, aka ce wannan ma ba ma wai ramuwa bace akan sa, ko aka fara ma akwai kafara akan sa ko? Wal qai'i, da amai ko wal mazi, mutum ya bar yin fitar da mazi, wal jima'i, ko tarawa da wato wata mace. Yace wa tarki ikhrajil mani shartun fi sihhati sawmi, barin fitar da mani, an gane, shar'i ne a cikin ingancin azumi. Ya zata, wato shi ko fitar da mani ɗin nan mutum ya fitar da shi ya zata ba a bacci ba, daga da idan sa a buɗe, an gane, ya zama kuma bila zatin, ta hanyar jin daɗi, jin daɗin nan na al'ada wanda aka sani cewa idan mutum ya zubar da mani ta wannan hanya to ya yi ganganci a cikin watan azumi, bari ma ka fara ce ta lizumce masa, ba kawai ramuwa ba. Addai, ai wanda aka jawo shi, mutum ya jawo fitar da maniyin da kansa. Wa tarki ikhrajul ayi, haka na barin fitar da amai shi ma sharadi ne a cikin ingancin azumi, li'annahu mafsadun lisawmi, domin wato shi amai yana bata azumi ne. Ya faɗa a cikin risala, wa inistata'a, idan mutum ya ƙaƙo amai, faƙa'a yayi aman kuma, to alaihi qadaw, azumi wato sai ya rama wannan azumin. Warwi ashabu sunan, amma abota sunan, warawa ashabu sunan, ashabu sunan sun rawaito hadisi da Hakim, Allah Tabaraka wa ta'ala ya da su, sun karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yake cewa man zara'ahu wanda amai ya rinjaye shi, wa huwa sa'imun, alhali shi yana azumi, falaysa alaihi alqada, ba kawai ramuwa ce a kansa ba. Wa in saqa amri, idan mutum yayi ramuwa, wato a idan mutum ya kako amai, an gane, manzo Allah yake cewa wanda mutum ya kako amai yana mai azumi, falaysa alaihi alqada, ba ramuwa a kansa. Amma wa in saqa amdan, inda gangan ne mutum ya kako ama, to fa alaihi alqada, wannan akwai ramuwa a kansa. Aka ce bari ma idan wani ya koma masa a cikin aman, to akwai haka fara a kansa. An gane? Akwai haka fara a kansa. Wal mazi, haka na wasu haka sauri, azumi yana inganta idan mutum ya bar fitar da mazi, bitar ki karadul mazi, Shine mutum ya bar fitar da mazi la in kharaja bila lazati, banda inda mazi ya fitar wa mutum ba tare da jin daɗi ba. An gane? Ai gairar mutariki, ai ya fita mutum mazi ya fitar masa ba ta hanyar da aka saba da ita ba, wato mazi yana fita. To irin wannan idan mutum ya fidda mazi din, to aka ce wato azuminsa yana nan. An gane? Yau saboda ya fidda mazi ne ba ta hanya da aka saba da mazi ana fitar da mazi din. An gane? Awil jima'u koko jima'i wasu hatu ingancin azumi bitarkil jima'i, mutum ya bar tarawa da mace, huwa a'ammu bima qablahu, wanda wannan shine abin da yake mafi gamewa da abin da ya zo a gabaninsa na fitar da maniyyar ko kuma fitar da mazidi. An gane? Abin da ake nufi shine bihi tagayyuru hashafati baligi, mutum ya fakar da wato hashafarsa, hashafar wato wanda yake balagagge ya fakar da hashafarsa ko gwargwadonta a al'auran mace, walau lam yanzil, ko da kuwa bai inzali ba, ko da kuwa bai inzali ba, ma'ana da fitar da maniyi ba. To in dai ya zama mutum yayi wannan, idan a cikin da gangan ne yayi wannan abun, to lalle lalle akwai ramuwa da kafara tuna waje ba a kansa ko kuma har aikata hakan, mutum ya aikata hakan shi ma da yana da shi ingancin yin wato azumi, yana da shi ingancin wajabcin azumi. A ina ganin za mu tsaya a nan. Allah ya amfanar da mu kan abin da muka ji, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.